Da karatu Madarijus Salikina baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jiya akwai tambaya guda biyu da aka yi akan karatun jiya. Wani ya tambaya ya ce an yi magana akan zumunci da kuma illar yanke zumunci, ya ce idan ɗan uwanka ne fa ya yanke zumunci da kai? Abin da ya zo a cikin hadithi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada mutum ya yanke alaƙa mu'amala da ɗan uwansa musulmi ta wuce kwana 3. Ɗan uwanka bai maka magana ba kwana 3, kai masa sallama. Idan shi bai ansa ba, alhakin yanke zumuncin gaba ɗaya koma kansa. Akwai hadisi inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa silman qata'aka, yana ya ce kai ka sada zumunci, wato yana ba yana wanda ya ci masa ya masa nasiha. A cikin abubuwan da ya faɗa masa, na tuna ya ce silman qata'aka, ya ce wa'afu amman zalamaka wa ati man mana'aka, wanda ya hana ka kai ka bashi, wanda ya zalunce ka kai masa afuwa, wanda ya yanke hulɗa da kai kai ka sada da shi. Wato shi zumunci ba wai kai zumunci da wanda ya maka zumunci ba, wannan mukafa ne. Abin da ake kira zumunci ma ai shine wanda ya yanke zumunci da kai, kai kai ci. Mutum ne ba ruwansa da kai, ɗan uwanka ne, baya neman ka, baya zuwa ya gaishe ka, abin ka bai, amma kai ka ɗauki abin da ya dame shi ya zama ya dame ka. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake so, ba wai kai masa dan saboda ya nema ka ba. So ake kai masa saboda Allah ya ce ai. Kuma yana cikin siffar mu'minai yan aljanna, alladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, waɗanda suke sada abin da Allah subhanahu wataala ya umarni da asada. Kuma yana cikin siffar kafirai ɗan wuta, alladhina yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, waɗannan waɗanda suke yanke abin da Allah ya umarni da asada. Saboda haka harkar zumunci ta da muhimmanci ƙwarai da gaske. Tuna fa, saboda ita Ubangiji, saboda shi yasa Ubangiji ke cewa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama, ku ji tsoron Allah wanda kuke tambayar juna abubuwa da shi, kuna roƙo da shi, kuce ai min dan Allah, min dan Allah. Kuma ku ji tsoron mahaifa, ku ji tsoron wato wannan abu ne wanda ya kamata, abin da ya zo cikin Alƙur'ani, lallai a kiyaye shi. Magana ta biyu, tambaya ta biyu shine wanda ya ce idan ka ki dan uwanka saboda Allah. To ban san wannan magana, magana ce mujmala, ta ɗaukan ma'anoni da yawa. Amma idan fa aka duba Ƙur'ani, za a ga cewa ɗan uwanka ma wanda ba musulmi ba, idan ba dai ya yaƙe ka cikin addini ko ya fitar da kai daga addini ba, Allah bai hana ka kyautata masa ba, kai zumunci. Saboda an samu wannan ayar, la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarihim an tabarru wa tuqsitu ilayhim. Wannan ayar ta sauka a cikin sahabi wanda ko sahabi wanda dan uwa wanda ina san sahabi, sahabiya ce mace wanda mahaifinta mushriki ya zo. Haka manzo Allah ya ce tun da dai wannan bai yaƙi ku a cikin, Allah ce wanda bai yaƙi ku a cikin addini ba, ba su fitar da ku daga gidajenku ba, ba su kuma taimaka a wajen kore ku a gidajenku ba, to ku kyautata musu, ku yi musu adalci, Allah yana son adalci. Wani sa'in idan mutum ya kauce wa hanyar Allah, da akwai lokacin da jansa a jiki da mu'amala da shi take zama hanyar dawo da shi wannan hanya, ba lallai yankewa shine hanya ba. Saboda haka wannan abin ya danganta wato akan menene ma'anar an rabu da shi saboda Allah. Sai an ji hakikar menene sannan za a iya cewa eh, to wannan ya kamata a ce an rabu da shi, ko wannan bai kamata a ce an rabu da shi ba, ko ba wata hanya da ya kamata a bi. Muhimmin magana dai, muhimmin magana shine ita ce zumunci abu ne wanda yake wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙarfafa muhimmancinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa duk.
Dukkanin malamai magabata na salaf da khalaf sun nuna muhimmancinsa, kuma yana cikin hanyoyi na zuwa shiga rahamar Ubangiji subhanahu wataala. Ubangiji yana cewa inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Ji wannan aya. Bayan Ubangiji ya ce yana umarni da adalci, yana umarni da ihsani, amma saboda muhimmancin zumunci, duk da dai ya shiga cikin ihsani, amma sai ya sake fito da shi ya ce wa ita'i dhil qurba, da bawa waɗanda suke makusanta na zumunci. Gashi dai ya shiga ƙarƙashin ihsani, tunda an ce ihsani ai ihsani ne, amma a cikin dukkanin ayyuka na alkhairi sai Allah ya zaɓi zumunci ya ƙara jaddada shi a cikin wannan aya. Wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wato kullum ana jin ta a cikin wasu daga shawara dai ga ƴan uwa shine wannan abu ne wanda ana wasa da shi, kuma abu ne wanda yake da girma a wajen Ubangiji subhanahu wataala da manzansa, kuma yana cikin hanyoyi da yawa na samun tsawon rai da arziki. Duk mutumin da yake zumunci yana cikin abubuwan da ake gani tsawon rai da aiki mai kyau da arziki da samun rabo a duniya da lahira. Allah ya ba mu ikon riƙe zumunci, Allah ya ba mu ikon kyautatawa ƴan uwa, kuma Allah ya ba mu ikon haƙuri. Wani mutum ya taɓa samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai hau taguwarsa, ya je ce masa, ya ce ya na kawo ƙarar ƴan uwana. Ya ce ni ina kyautata musu su neman wauta, ina sada zumunci da su, su suna yankewa. Wato ni ina wato kuma ana samun wannan. Manzon Allah na cewa ita sharra man ahsanta, kai ka ji tsoron sharrin wanda ka kyauta. Sau da yawa za ka kyauta wa ɗan uwanka, shi ya saka maka da mummuna. Sau da yawa za ka so ɗan uwanka kai, amma shi baya ƙaunar ka. Sau da yawa kana neman ɗan uwanka da alkhairi, amma shi ne maka yake sharri. Sau da yawa kai ka ne masa ihsani, shi ne maka bauta. Da wannan mutumin ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan, manzon Allah bai ce masa komai ba. Sai da ya gaba, sai da ya taka likafarsa ya hau, sai ya ce ina wanda ya yi tambaya? A zo aka ce gashi, ya ce gani ya Rasulullahi. Sai ya ce to idan dai abin da ka faɗa haka ne, to ya ne maka albishir da rahamar Ubangiji. Su kuma suna jefa kansu cikin azabar Allah. Saboda haka su da suke yi, su suka jefa kansu cikin wutar jahannama. Su da aka yi wa alkhairi suka yi sharri, su da ake kyautatawa suke wauta, su da kake neman su da ci gaba suke maka da ci baya, ɗan uwanka. To su suke jefa kansu a cikin wutar jahannama. Kai kuma da kake yi ake yi wa, kana jefa kanka a cikin aljanna da rahamar Allah subhanahu wataala. Saboda haka a dinga ɗaukan haƙuri, wauta a wajen ƴan uwa da kiyayya da munafunci, wannan ana ganin su da shi. A dinga ɗaukan haƙuri, ana kau da kai, a ci gaba da zumunci, a rabu da su. Idan Allah ya shirye su, za su shirya. Idan bai shirye su ba, za su gamu da Ubangiji subhanahu wataala akan abin da suke na haƙƙi. Amma kada mutum ya jakta su. To faslun, fasali, amma istighfaru fa huwa naw'ani, mufradun wa maqrunun bit tauba. To istighfar, neman gafara, ya zo a Qur'ani nau'i. Da akwai sanda ake ambatar istighfari shi kadai, da akwai kuma sanda ake ambatar istighfari a haɗa shi da tuba. Saboda haka za a bayani mai magana mai istighfari take nufi, mai bambanci ta da tuba, kuma yaushe take zama ta ƙunshi tuba, yaushe take in kuma an haɗa su, me ake nufi da istighfari, me ake nufi da tuba a wannan aya. Fal mufrad, zuwan istighfari kalma shi ita kadai, ka kauli Nuhin alaihi salamu bi qaumihi, kamar fadar annabi Nuh alaihi salam ga mutanensa, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Ku nemi gafarar Ubangijinku, shine mai yawan gafara, kuma ku zai sauka muku da ruwa daga sama. Baka kauli Salih li qaumi, ko kamar fadar Salih ga mutane, ga jama'arsa, laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Shin menene yake hana ku neman gafarar Ubangiji ko da kwa samu jin kansa?
Wa ka qaulihi ta'ala, ko kamar faɗar Ubangiji subhanahu ta'ala, wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Ku nemi gafarar Allah, Allah mai gafara ne mai jin kai. Wa qaulihi, da faɗar Ubangiji, wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah bai kasance mai musu azaba ba alhali suna neman gafarar Allah. To saka a nan istighfari ya zo shi kadai. Akwai misalai irin wannan, kawai a nemi istighfari, istaghfiru, sauransu. To wal maqrun, wani lokaci kuma sai ya zo gashi an ce a nemi gafara kuma an ce a tuba, a haɗa shi da tuba. Ka qaulihi ta'ala, kuma faɗar Ubangiji subhanahu ta'ala, istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Anan ya ce istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ku nemi gafarar Ubangijinku sannan ku tuba, ku dawo wajensa. Ko faɗarsa, fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib. Ku nemi gafarar Allah sannan komo gare shi, komo wajensa. Ubangiji makusanci ne mai amsa addu'o'i. Baka kauli Shu'aib, ko faɗar annabi Shu'aib, wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud. Ku nemi gafarar Ubangijinku sannan ku tuba zuwa gare shi, ku dawo zuwa wajensa. Ubangiji na mai jin kai ne, mai cikakkiyar soyayya gare ku. To fal istighfarul mufradu kat tawbati. Idan aka ambaci istighfari ita kadai, to kamar tuba ne. Shi yasa mutane da suke suka su ce ai ga hadisi manzo da ce akwai zan yake cewa astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. To in ka faɗi wannan, ka faɗi kalmar istighfari da tuba tare. Idan kuma ka ce astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, duk da ba wancan lafaz ba ne ka ce wa atubu ilayhi ba, in dai ka faɗi wannan, to wannan istighfarin ta ƙunshi wa atubu ilayhi. Wato an faɗi istighfari ita kaɗai ta ƙunshi neman gafara da tuba. Idan kuma aka ambaci istighfari da tuba, to kowanne yana da dalala zuwa wani ɓangare da za a yi bayani a kai. To fa istighfarul mufradu ka tawbati, istighfari an faɗi ta ita kaɗai kamar tuba ce, bal huwa tawbatu nafsuha, a ita ce tuban ma kanta. Ma a tadammunihi talban maghfirati min Allah, tare da kunsar neman gafara daga wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Mecece gafara? Menene maghfira? Hiya mahu dhanbi, ita ce soke zunubi, wa izalatu atharhi, da zamar da tasirinsa, wa wiqayatu sharrihi, da kariya daga sharrinsa. La kama dhannahu ba'dun nasi annaha sata, ba kamar yadda wasu daga cikin mutane suke faɗa ba, a'a, abin da take nufi shine rufa asiri. Fa inna Allaha yasturu ala man yaghfir lahu wa man la yaghfir lahu. Allah yana rufe asirin wanda ya gafartawa da wanda bai gafartawa, duk Allah yana rufa musu asiri. Saboda haka wannan neman gafara, neman kariya daga sharrin zunubi. Duk da cewa shi as-satra lazim musammaha aw juz'u, ce duk da cewa shi rufa asirin nan yana cikin lazimin abin da ake kira istighfari, wato juz'i ne, wato cikin gafarar Allah da rahamarsa akwai rufin asirin. To fadalalatuha alaihi imma bi tadammuni wa imma bil luzum, saka tana nuni zuwa gare shi cewa in an ce istighfari ma'ana ta sutura, to ko dai ma'ana a'a ta ƙunshi sutura, ko kuma lazimi ne, yana cikin wajibi idan dai Allah ya maka gafara, yana cikin abin da yake lawazim na wannan gafarar ya rufa maka asiri kamar yadda ya gabata. Wa haqiqatuha, haqiqar istighfari, astaghfirullah, haqiqata wiqayatu sharri dhanbi, wato kariya daga sharrin zunubi. Wa minhu al-mikfar, daga wannan kalmar aka samu al-mikfar. Mikfar shine kamar da Hausa ake cewa kwalkwali, wannan hular ta ƙarfe, helmet da ake sawa a ka idan an je wajen yaki. In za a je yaki, an mutane su sa sarki, za ga ko a fim za ga sa wani abu a kansu na ƙarfe, yadda in an ɗauki takobi an sara, wannan abun zai kare kan daga sara. Ko ya ce Lama yaqi ra'sa min al-adha, saboda ita wannan kwalkwalin tana kare kai daga cutarwa, zaki ce mata mikfar. An gane? Za ka yi wace kalmar gafara da magfira da astaghfirullah, wannan kalmar ta ƙunshi kariya daga sharrin wani abu. To shi yasa ake ɗaukan, aka ɗauki wannan kwalkwalin aka saka aka ake ce masa mikfar, saboda yana kare kai daga cutarwa. Wasatru lazimun li hadha ma'ana. Kuma ai sutura tana cikin wannan ma'ana ko? Saboda idan ka ɗauki ƙarfe ka sa a kanka, in dai kana son ya kare maka kan, ai za ka rufe kan da shi, ko ba haka ba? Idan ka ɗauke ka sa a goshinka, ka bar ƙeyarka a buɗe, ka kare kanka? In aka ɗauki takobi aka sari ƙeyarka, shikenan. Saka shi mikfar ya kariya ne, amma ciki wato yana in dai zai kare, to sai ya sitirce. Saboda haka idan mutum ya nemi gafarar Allah subhanahu wata'ala, ashe cikin lazimin wannan gafarar akwai wannan sitircewa da Allah subhanahu wata'ala yake wa mutum, yake masa sitira, yake rufa masa asiri a duniya da lahira. To wasatru lazim ya ce wa illa fal imamatu la tusamma mikfaran. Ai ba in dai sutura ne kawai, rufa kai, mai yasa ba a cewa rawani mikfar? Rawani, ga rawani ai ya sutura, ya rufe kai ko? Amma yanzu aka ɗauki takobi aka sara akan rawanin nan, rawanin zai tsaye da shi? Sai a samu kan mutum, ko in dai mutum ba ɗan tauri ba ne. To amma aka sa kwalkwali na ƙarfe, bayan sutura, in aka sara akwai wannan kariya. To shi yasa wato ma'anar istighfari ta wato ta ƙunshi neman Allah ya asirta ka, ya rufa maka asiri, amma babban ma'anarta shine Allah ya kare ka daga sharrin zunubin da ka aikata. Wato ya ɗauke maka wannan tasirin, shine gafarar da kake ma wajen Ubangiji subhanahu wataala. Wato a ɗauke maka zunubi, a ɗauke maka azabar da za ka faɗa saboda wannan abin da ka aikata. Ya ce fala budda min lafzin mikfar min al-wiqaya. Duk sanda aka yi amfani da lafazin mikfar, tilas akwai kariya. Ba za a ɗauki hula misali yanzu, yau ya ce dama ya ce wala kubra ko hula, ka ɗauki hula kawai ka saka a kanka, ba a ce mata mikfar, ta rufe maka kai. Ka sa hula har kunne, ta rufe maka kai, amma ba mikfar ba ce. Sai dai wannan abin da in an zo an nemi kanka da illa zai kare shi ake cewa mikfar. Saboda haka sutura da kariya. Wa hadha al-istighfaru alladhi yamna'u al-adaba fi qawlihi wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Kuma wannan shine istighfarin da yake hana azaba a cikin faɗar Ubangiji. Ubangiji subhanahu wataala ba zai musu azaba ba, ba mai musu azaba ba ne alhali suna neman gafara. Fa inna Allaha la yu'adhibu mustaghfiran. Allah baye wa wanda yake neman gafara azaba. Shi yasa dukkanin ɗariƙun sufaye zaka ga wuridin su da yawa tilas sai ka samu astaghfirullah, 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 astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa. Kuma dukkanin wanda ba ma sufaye ba su ba, cikin wurdan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin azkar ma'thurat, dukkanin abin da dai mutum yake yi ya zuciya, istighfari, istighfari shine yake kauda azabar Ubangiji, saboda yana kare bawa daga azaba, yana da wannan kariyar. Wato istighfari za ta kawo maka rufin asiri a duniya da lahira, kuma za ta kawo maka kariya, kuma kariyar nan a duniya da lahira. Wannan halin da muke ciki na corona, istighfari shine kaɗai mafitan mu, shine kaɗai mafitan mu, ai ta istighfari. Kuma da wannan niyyar, tunda yanzu an fahimci me ake nufi da istighfari, kuma yanzu mutane suna buƙatar abubuwan nan guda biyu. Mutum yana buƙatar Allah ya ɗauke masa wani, Allah ya ɗauke mana wani ciwo, kuma muna buƙatar Allah ya yi mana sutura, ya ba mu abin da za mu ci, ya raba mu da talauci, ya raba mu da yunwa. Istighfari shine ma shi sa Annabi Nuhu ya ce istaghfiru rabbakum innahu kana gaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
Arziki ne yake kwararowa bayan kariya, sai sutura. Wannan suturar arziki ne ke kwararowa ga al'umma idan tana yawan istighfari. Saboda haka a wannan wata na azumi a yawaita istighfari tare da fahimtar me ake nufi da istighfari. Dan abubuwan nan, musibar da muke take samu wani sa'in tana zama sakamakon abin da muka aikata, sakamakon abin da hannuwanmu suka aikata, sakamakon abubuwan da harsuanmu suka faɗa, zalunci da muke yi, shiga haƙƙin Allah, bari a taka haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bari a shiga cikin haƙƙin auliya'ullahi, yanke zumunci, duk waɗannan abubuwan da muke yi, Ubangiji zai iya sauka mana da azaba. Saka istighfari shine yake ɗauke wannan musiba, ya musanya ta da alkhairi, ya musanya ta da arziki. An gane ko? Saboda haka wannan shine istighfari. Ubangiji bayewa wanda yake istighfari azaba. Saka in ana istighfari, Allah zai ɗauke wannan tasirin zunubanmu da laifukanmu. Wa amma man asarra ala dhanbi, amma wanda ya je ya ci gaba ya dore akan zunubi, wa talaba min Allah maghfiratahu, sannan ya dinga neman Allah ya gafarta masa, fa hadha laysa bi istighfarin mutlaq, wannan ba istighfari ba ne mutlaqi. Wa li hadha la yamnu al-azab, shi sa baya hana azab. Kullum kana cewa astaghfirullah, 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 amma kana ta aiki, kana ta aikata zunubi, kana cewa kuma Allah ya gafarta maka. Wannan baka gama cika tuba ba, shi sa wannan baya hana azaba. Azaba a lahira ko kuma azaba a duniya ta hanyar wata musiba ko bala'i da za ta zo maka, don shi ne kafara ga zunubi da sauransu. Fal istighfaru yatadammanu tawbata, wat tawbatu tatadammanu istighfar. Saboda haka ashe istighfari ya ƙunshi tuba, ita kuma tuba ta ƙunshi istighfari. Mutum baya cewa ya tuba ba tare da neman gafarar Allah subhanahu wataala akan abin da ya aikata. Mutum kuma baya cewa ya nemi gafarar Allah ba tare da ya bar abin da yake aikatawa na sabon Allah subhanahu wataala ya kuma hanyar Allah ba. Wa kullu wahidin minhuma yadkhulu fi musamma al-akhar inda al-itlaq. Kowanne daga cikin su yana shiga cikin abin da ake sa wa sunan ɗayan idan aka sake shi shi kadai. In an ce tubu ilallahi, to tubu ilallahi ɗin nan ta ƙunshi istighfar. In aka ce istaghfiru rabbakum, istighfarin nan ta ƙunshi tauba. Wani sa'in kuma a ce istaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi, ku nemi gafarar Ubangiji sannan ku koma a gare shi. Wa amma in daktirani ihda lafzatayn bil ukhra, amma idan aka hada su aka ce istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, to a ina istighfari tafi karkata, ina kuma tuba tafi karkata? Fal istighfaru qalbu wiqayati sharri ma madha. Istighfari sai zama neman kariya daga sharrin abin da ya gabata. Wat tawbatu arruju'u wa talbu wiqayati sharri ma yakhafuhu fil mustaqbali min sayyi'ati amali. Tuba kuma sai zama ma'anarsa dawowa da neman kariya daga sharrin abin da yake jin tsoro a gaba, wato a gaba na imma musiba ko azabar Allah a duniya ko a lahira saboda mummunan aikinsa. Fahahuna zambani, saboda akwai zunubi a nan, ana magana zunubi ne guda biyu. Zambun qad mada, wani zunubi ya riga ya wuce, da zunubin da ya riga ya wuce wanda aka yi shi a baya. Fal istighfaru qalbu wiqayati sharri, istighfari ana neman kariya daga sharrin wannan zunubi, shine azabar da za ta zo duniya da lahira, kana neman kariya daga gare ta, kana neman Allah ya gafarta maka ya kare ka. Wa dhanbun yukhafu wuqu'ahu, sannan kuma akwai zunubin da ake tsoron afkuwarsa. Ka aikata da ka ce ka tuba, to amma kana tsoron kar ka zo ka sake yi a gaba, tunda a gaba ma akwai ko To fattawbatu al-azmu ala Allah yaf'alu. Tuba shine mutum yayi niyyar, ya kudirin niyyar cewa ba zai aikata ba. Mutum ne yana ƙarya, sai ya tuba, ya yi istighfari, ya nemi gafarar Allah akan ƙaryar da ya a baya, ya nemi kariyar Allah daga ƙarya, daga tasirin wannan ƙaryar na azaba da ya same shi. To in aka ce, in aka haɗa wannan istighfarin kuma da tuba, aka ce istaghfir wa tub, to wannan tuban kuma shine wannan niyyar cewa daga yanzu ya daina ƙaryar, saboda ya san idan ya yi ta a gaba ma akwai sharri da tasiri na wannan zunubin. Wa ruju'u ila Allah yatanawalu nau'aini. Komowa zuwa Allah kuwa yana kunsan nau'in nan guda biyu. Ruju'un ilaihi liyaqiyahu sharra ma madha. Komowa zuwa Allah dan Allah ya kare shi daga sharrin abin da ya faru a baya ya aikata. Wa ruju'un ilaihi liyaqiyahu sharra ma yastaqbilu min sharri nafsihi wa sayyi'ati amalihi. Sannan komowa zuwa Allah dan Allah ya kare shi daga sharrin abin da yake fuskanta na sharrin ransa da munanan ayyukansa. Baya ka aikata zunubi, an rubuta maka laifi. Idan Allah bai kare ka daga wannan tasirin wannan zunubin ba, labudda za ka gamu da azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuma ya yafe maka, gaba ga sharri a gabanka na zuciyarka da shaidan da za su iya jefa ka ka sake afkawa cikin wani zunubin wanda yake kamar sa koma wanda ya fi shi, ya zama gashi nan ka tuba, amma daga gaba ka gamu da azaba. Saka shi kuma komawa ga Allah, shi kuma Allah shi ne zai kare ka daga wannan. Tunda kamar yadda karatu ya gudana a baya, kai ka sani cewa da Allah ya ga dama, da ya hana zuciyarka ta jefa ka cikin wancan zunubin na farko, da ya hana shaidan ya tasiri a kan. Buwayarsa ce da hikimarsa, kuma cikin ka zo ka ga buwayarsa, ka ga hikimarsa, ka karamcinsa, ka ga ya maka uzuri, ya karɓi tubanka. To Allah, na tuba, ka karɓi tubana, amma ina roƙon Allah ya kare ni daga sake faɗawa irin wannan. Na yadda kai kaɗai ne za ka iya kare ni, ban da iko a kan kaina. Wa aidan, haka kuma dai cikin ma'anonin nan, fa innal mudhniba bi manzalati man qad irtakaba tariqan tu'addihi ila halaki wala tusilhu ila al. Wato wanda yake zunubi kamar mutum ne wanda ya kama hanya wacce za ta kai shi zuwa halakarsa, ba za ta kai shi zuwa inda yake so yake ba. Kun tuna misalin muka bari jiya, ka kama hanyar Ibadan, amma a hanyar nan akwai 'yan fashi da bindiga. Kafin ka kai Ibadan, kashe ka za su yi. Hanya ce ka ɗauka da za ta kai ka ga halaka, kuma ba za ta kai ka inda kake so ka je ba. An gane? Kana neman rahamar Allah, wannan hanyar ba za ta kai ka aljanna ba. Hanyar saban Allah ba ita ce hanyar zuwa aljanna ba. Hanyar kin bin umarnin Allah ba ita ce hanyar aljanna ba. Hanyar aikata abin da Allah baya so ba ita ce hanyar aljanna ba. To haka idan ka ɗauki hanya da armed robbers, kana so ka je Ibadan, wannan hanya ba za ta kai ka Ibadan ba. Fa huwa ma'murun an yuwalliha zaharahu. Sai aka yi masa umarni ya juya wannan hanyar baya. Kamar yadda muka ce dawo, kada ka karasa, idan ka karasa akwai armed robbers ba za su haɗu. To haka zunubi, wannan zunubin nan, wannan hanyar da ka ɗauka, wuce za ta kai ka, wuce za ta kai ka. Dawo, in dai aljanna kake so ka je, ka ɗauki wrong, wrong, wrong road. An gane ko? To wayarju ila tariqin lati tusiluhu wa fiha falaha. Sai ya dawo zuwa hanyar da za ta kai shi, wacce a cikinta akwai rabo. Ya ce fahahuna amrani la budda minhuma. To a cikin nan akwai al'amura guda biyu wanda babu makawa da gare su: mufaraqatu shay'in war ruju'u ila ghairi, wato barin abu da kuma komowa zuwa wani. Ko wannan hanyar da ka ɗauka Ibadan, juyo. Idan ka jiyo, ka ɗauki wata hanya, ba ka tsaya ba, ka ɗauki wata hanya wacce za ta kai ka.
Akwai wata hanyar zuwa ibada din, ka je ka wata hanya wacce za ka kaucewa wannan halaka. Yace fa khussat tawbatu bir ruju'i. Saka idan an ambaci istighfar da tuba, to tuba sai ya zama shi ya keɓanta da wannan dawowar, shine tuba. Wal istighfaru bil mufaraqati wa inda ifradi ahaduhuma yatanawalu al amrayn. Ita kuma istighfari sai ta zama ta keɓanta da bari. Juyowar shine istighfari, dawowa kuma shine tuba. Amma idan aka faɗi istighfari ita kaɗai ko tuba ita kaɗai, to duka biyun sun kunsa. Wali hadha wallahu a'lamu, kuma saboda haka Allah, wallahu a'lamu, jaa al-amru bihima murattaban, shi yasa lamarin yake zuwa wajen su da wannan tartibin: istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Ku nemi gafara Ubangijinku sannan. Wato harshen Larabci, wa'annan tartibi akwai lafuzza daban-daban a malaman nahawu suna faɗa. Za a ce yanzu za ka iya cewa ja'a Muhammadun fa Ibrahim. Za ka iya cewa ja'a Muhammadun wa Ibrahim. Za ka iya cewa ja'a Muhammadun thumma Ibrahim. In ka ce ja'a Muhammadun wa Ibrahim, ka ce Muhammadu da Ibrahim sun zo. Amma tare suka zo? Muhammadu ne ya riga Ibrahim zuwa? Ibrahim ne ya riga Muhammadu zuwa? Tsakaninsu da nisa? Ba su kawai dai abin da ka sani shine su biyun nan sun zo. In ka amfani da waw. In ka ce ja'a Muhammadun fa Ibrahim, Muhammadu ya zo, yana zuwa bai daɗe ba Ibrahim ya zo. Ja'a Muhammadun thumma Ibrahim. Muhammad ya zo, Ibrahim ya zo, wannan yana da wataƙila an ɗan samu ɗan lokaci kaɗan kafin ma ya zo. An gane? To zaka ya ce wannan tartibi, Allah ya ce istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Wannan ya nuna cewa istighfarin aka kaddamar kafin tuba. Ma'ana ka juyo tukunna daga abin da kake na saban Allah, sannan kuma ka taho hanyar Allah subhanahu wataala. Kamar yadda tartibi ya zo a cikin Suratu Yasin da muka faɗa jiya, alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an i'budu. Kada ku bauta wa shaytan kuma ku bauta mu. Wato ku dawo daga bautar shaytan, ku dawo daga saba mun, sannan ku shigo kuma bin abin da nake so. To shine irin wani istaghfiru majbiri. Wa aidan fal istighfaru min babi talbi izalati darar. Na ya ce fa innahu ruju'u ila tariqil haqqi ba'da mufaraqati tariqil batil. Wato wannan tartibin yana cewa dawowa ne zuwa hanyar gaskiya bayan an rabu da hanyar bata. Wa aidan fal istighfaru min babi talbi izalati darar. Haka kuma istighfari yana daga cikin babin neman wato zamar da cutarwa. Fattawbatu talbu jalbil manfa'a. Wattawbatu talbu jalbil manfa'a, shi kuma tuba yana neman kawo wani amfani. In ka ce astaghfirullah, kana neman Allah ya kare ka daga cutarwa ta zunubi. In ka ce kuma, in kuma ka tuba, shi kuma ka dawo wajen Allah, kana neman rahamarsa, kana neman soyayyarsa, kana neman ƙaunarsa. Fal maghfiratu an yaqiyahu sharra dhanbi. Maghfira abin da ake nufi da kake nema shine ya kare ka daga sharrin zunubi. Wat tawbatu an yahsula lahu ba'da wiqayati ma yuhibbuhu. Tuba kuwa shine ya samar masa bayan ya kare shi da abin da yake so. Wa kullum minha yastalzimu al-akhar inda ifradihi. Amma kowannen su yana lazimtar ɗayan idan aka ambace shi shi kadai. Idan ka ce astaghfirullah, astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, wannan istighfarin ya ƙunshi wa atubu ilayhi. In kuma ka ce da Allah, Allahumma inni tubtu ilayka, Allahumma inni tubtu ilayka, to na tuba gare ka, wannan tubtu ilayka ta ƙunshi astaghfirullah, ta kunsa. To faslun, rarrabewa ya ce wa hadha yatabayyanu bi dhikri tawbatin nasuh wa haqiqatiha.
Wannan yana bayyana da ambaton menene ake cewa at-taubatun nasuh da hakikata. Qala ta'ala, Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa: ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi tuba zuwa Allah tuba tsarkake, tsarkakakke, tuba taubatan nasuh. Yanzu za a yi bayanin menene wannan taubatan nasuh da ake cewa. An ce ku yi tuba, tuba tsarkakakke, tuba cikakke, tuba lafiyayye, tuba mai nasiha. Cikin me ake nufi da taubatan nasuh? Idan kun yi wannan, to kwa yi kyakkyawan zaton Ubangijinku subhanahu wata'ala zai kankare muku zunubanku, ya shigar da ku aljannatai wajen ƙoramai suke gudana a ƙarƙashin su. To faj'ala wiqayata sharri sayyi'ati wa huwa takfiruha bi zawali ma yakrahu al-abdu dukhul wa dukhul al-jannati huwa husulu ma yuhibbu al-abdu manutan bi husuli tawbatin nasuh. Sai Ubangiji ya sanya wato samun yin tuba nasuh shi ne zai kawo wa mutum kariya daga sharrin zunubansa, wanda dama shi kuma baya son wannan sharri, baya son wannan azabar. Allah ya kare shi daga gare shi, daga gare ta, kuma ya shigar da shi aljannace wacce abin da yake so kenan. Dama shi bawa so yake kada ya shiga wuta, so yake shiga aljanna, so yake baya son tasirin zunubi, yana son tasirin lada. Sai Allah ya sanya hanyar shiga aljanna, hanyar kuɓuta daga tasirin zunubi, ya ce tubu ilallahi taubatan nasuha, ku tuba zuwa Allah tuba nasuh. To wannan nasuh ala wasfi fa'ulil ma'dudi an fa'il qasdan lil mubalaga. To ya shiga ilimin sarf. Kalmar nasuh tana kan wazanin kalmar fa'ul daga fa'il mai aikatawa, kamar wato abin da ake nufi shine ƙasar baga, wato ƙarfafawa ne da jaddadawa da kaurarawa. Kashakur min sabur wa kashakur was sabur. Yanzu shakir mai godiya, shakur mai yawan godiya, an gane? Sabir mai haƙuri, sabur mai yawan haƙuri, an gane? So haka ce haka, so haka wannan nasih da so mai tsarkakewa ko mai nasiha, mai yawan yi. Wa aslu madda, asalin maddar nasaha li khulasi shay'i min al-gashi wa shawa'ib al-gari, wato kuɓutar abu daga algash, shine kamar yaudara. Idan yanzu ka je ka sayi shinkafa, sai ka zo ka buɗe buhun, sai ka ga ashe an cika da yashi, an zuba yashi a ciki. Wannan shine gashu. Ba shinkafa bace hadisa, sai ka zo kana ta cire tsakuwa, amma kai ka ɗauka an cire tsakuwa cikin ta. An gane? Ko abu ka zo ka ɗauko abu ka saya, sai ka zo sai ka ga abin da aka baka gaskiya akwai wani abu a ciki na tawaya, na gashi, wanda ba abin ko an ƙara maka wani abin da ba shi ba, ko kuma an baka wani abin da bai kai shi daraja ba, an haɗa da shi, duk irin wannan abu. Ko mutum ya ce maka ga orange juice na pure, amma sai ka je ka tarar kawai an je an ƙara masa ruwa, ko nono an je an zuba masa ruwa, duk irin wannan. To saboda haka shine wannan abu ba zai zama ya kuɓuta ba. Ko zinare ba a gama ƙone shi an cire dauɗarsa ba, yana haɗe da sauran burbushin ƙasa ko waɗansu ƙarafuna daban. To duk wannan ba su zama sun tsarkaka ba, akwai wani abu a ciki wanda ya bata shi. Saboda haka asali in aka ce taubatan nasuha, wato tuba wanda yake tsarkakakke, wanda babu wannan gashin a ciki, an gane? Babu wani abu na tawaya a ciki, babu wani abu na ƙazanta a ciki. Tuba ne wanda yake cikakke, tsarkakakke, khalis. To waqad ikhtalafa ibarati salafi anha. Salaf Afwan, ya ce fannusu fi tawbati, abin da ke nufi da nasiha cikin tuba, wal ibadati, da ibada, wal mashura, da shawara, ko shawara ce. Idan ka yi nasiha a shawara, shine zaka ba mutum shawara ta gaskiya, ta gaskiya. Idan ka zo ka ba mutum shawara, ka gaya masa abin da kai ka san cewa ba gaskiya ka bashi ba, wannan ba kai masa nasiha a cikin shawara. An gane shi ne ba? Ko kuma ka je ka gaya masa abin da shi yake so ya ji, wannan ba kai masa nasiha a cikin wannan shawarar ba. Mutum ne ya zo ya ce maka ya yi faɗa da mahaifiyarsa, mahaifiyarsa ya masa faɗa, ya ce ni na ma daina zuwa wajenta. Sai ka ce gaskiya ne wallahi, kar ka ji, ba ta kyauta ba. Kai masa nasiha? Saboda kaga inda ya karkata. Kuma a lokacin in ka ce masa ma kada ya bai jari ba, amma ka ce masa a'a malam, mu fa mahaifiya ba ta laifi, kawai kawai ba ta laifi. Idan mutum na son kansa da lafiya, mahaifi da mahaifiya ba sa laifi, ko ma me suka yi. To kaga ka gaya masa wannan, ya fahimci wannan, kai masa nasiha. Wannan ita ce shawarar da ake cewa nasiha. Amma shawarar da za ka yi wa mutum wacce ba za ta ba tsakani da Allah ka gaya masa gaskiya ba, sunanta ba nasiha ba. Shi fannusu fi tawbati, nasiha a cikin tuba, wal ibadati, haka a cikin ibada. In za ka ake cewa kai wa Allah nasiha, idan ka tashi sallah ya zama Allah kai wa sallan nan, ba wani kai wa ba. Allah kake kallo, ba wani kake kallo ba. Haka in kai shawara, ya ce to abin da ake nufi da nasiha cikin duk wa'in abubuwan, takhlisuha min kulli gashin wa naqsin wa fasadi, shine tsarkakar su daga dukkan abin da ke na gashu ko na tawaya ko na fasadi, wa iqa'uha ala akmalil wujuhi, wato da aiwatar da su akan mafi kammalar fuskoki. Wan nusu ziddul gash, saboda nusu a nan shine kishiyar gashu, shine kishiyar yaudara. Wa qad ikhtalafat ibaratu salafi anha. Su salaf maganganunsu sun sassaba akan ma'anar mai tawbatan nasu, wa marji'uha ila shay'in wahid, amma duk makomarsu abu ɗaya ne, duk da ibarorin sun bambanta, amma abu ɗaya yake suke koma gare su. Faqala Umar bin Khattab, Umar dan Khattab radiyallahu anhu, wa Ubay bin Ka'ab, da Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu, duka abin da suka ce: at-taubatu nasuhu an yatuba min adh-dhanbi thumma la ya'uda ilayhi kama la ya'udu al-labnu ila ad-dara'i. Da Umar da Ka'ab radiyallahu anhu ma suka ce at-taubatu nasuh, abin da ake nufi shine ya tuba daga zunubi kuma kada ya koma wannan zunubin, kamar yadda madara ba ta komawa cikin nono. In madara ta fito daga cikin nono, ba ta koma. In ka je aka tatsi nono daga wajen saniya, ba za a iya ɗaukan wannan madarar a bai cikin nono ba. Saka in mutum ya fita daga cikin zunubi, kada ya koma. Yadda madara ba za ta koma cikin nono ba, to kada shi ma ya koma cikin wannan zunubin. Wannan shi ke cewa a tawbatun nasuh, ibarar Sayyidina Umar radiyallahu anhu da Ubay bin Ka'ab. Wa qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri ya ce hiya an yakuna al-abdu nadiman ala ma madha mujmi'an ala an la ya'uda fihi. Shine tawbatan nasuh, bawa ya zama yayi nadama akan abin da ya gabata, kuma ya ƙudiri niyyar cewa ba zai koma cikinsa ba. Wa qala al-Kalbi, Kalbi ya ce an yastaghfira bil lisani wayandama bil qalbi wayamsaka bil badani, cewa wayumsika kenan ko bil badani, cewa ya nemi gafara da harshensa, wato harshe ya nemi gafara Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sannan zuciyarsa ce nadama, ba kawai baki yana faɗa ba, zuciya da gaske ta yi nadama akan abin da aka aikata, sannan kuma jikinsa ya kame daga aikatawa. Shine dai wa'annan sharuɗan guda na tuba, cewa mutum ya yi nadama, sannan kuma ya ciru daga aikatawa, duka dai da niyyar ba zai ci gaba ba. Wa qala Sa'id ibn Musayyib, Sa'id shi kuma ya ce tawbatan nasuha tansahuna biha anfusakum, ai abin da at-tauba an-nasuh take nufi shine kuna tsarkake zukatanku da wannan tuba. Ja'alaha bi ma'ana nasihatin ta'ibi, wato sai ya sanya ma'anar tuba a tuba nasuha cewa ita tuba ita ce take tsarkake wanda yayi tuba. Kadarub al-ma'jul an darib, kamar wato kalmar darub, wato mai duka da aka ɗauka daga darib, matafi da aka ɗauka akan wanda yake tafiya, mutum yana tafiya a bayan ƙasa. Wasabul qawl al-awwal yaj'aluna bi ma'ana al-maf'ul, wa'ancan kuma wa'anda suka yi magana farko sun sanya ta da ma'anar al-maf'ul, ai qad nasaha fiha ta'ibu walam yushabha bi gashin, ai shi wanda ya tuba yayi nasiha a cikinta, bai sa gashi a ciki. Wato ma'ana taubatan nasu tana zuwa da ma'ana guda biyu. Tana zuwa da ma'anar cewa ita kanta tubar tuba ce wacce take tsarkakakkiya, kai wanda ka tuba ka tsarkake tubanka daga dukkanin gashi, ka tsarkake tubanka daga dukkanin wani abin da zai rage masa cika da tsarki. Kuma tana zuwa da ma'anar ita kanta tubar ta tsarkake ka. An gane? Ita kanta tuban da ka tuba wajen Allah ta tsarkake ka, saboda ta raba ka da munanan ayyuka, ta kuma jefa ka cikin kyawawan ayyuka. Ita ce a taubatun nasu. Wato idan mutum ya yi tuba, ingantaccen tuba, za a gani ma, za a ga ya daina abin da yake aikatawa, kuma ya zo ya mayar da ayyuka na gari. Wa kaga wannan tuban ta tsarkake shi kenan ko? Da ana masa kallon mutum yana cikin ƙazantar zunubi, sai kuma Allah ya fitar da shi ya kawo shi cikin tsarkin ɗa'a. Wato tuban taubatun nasuh, ita tuban ta tsarkake shi. Wa'ancan kuma ɗaya ma'anar, a'a, shi da ya tuba shi ya tsarkake tubansa daga wani abin da zai shiga ciki, kamar misali ya zama tuba don illa, ko don saboda kare girmansa, ko don saboda kuɓuta daga zargin mutane, ko don saboda yanzu babu hanyar da zai aikata, kawai ya ce ya tuba. Ko kuma tubar da sanda ya tuban ma da baki ya yi, amma yana da niyyar ya ci gaba. To kaga duk waɗannan abubuwa ne suke shiga cikin tuba, mun yi magana su a baya, waɗanda suke lalata tuba. To kuma dukkanin ma'anar gabaki ɗaya kowace daidai ce, saboda na farko idan dai mutum ya tsarkake tuban nasa har ga Allah, to tuban zai tsarkake shi. Saboda haka lallai naso ɗin zai iya zuwa da ma'anar fa'il, zai zuwa da ma'anar maf'ul, duka daidai ne. To wa qala Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, Muhammad shi kuma ya ce rahimahullahu, yajma'uha arba'atu ashiya. Taubatun nasu abu huɗu ne, abu huɗu ta kunsa. Al-istighfar bil lisani, istighfari da harshe, mutum ya faɗa da bakinsa ya ce ina neman gafarar Allah subhanahu wata'ala. Wal iqla'u bil abdani, da ciruwa da jiki, shine mutum ya bar aiki, ya bar zunubin da yake aikatawa da gaɓoɓinsa. Idan bakinka ne kake zuwa kare mutane kasafi, ka daina. Idan zuwa kake kana shan giya, ka daina. In zuwa kake yi, in zunubi ne na farji, ka daina. Idan wani wuri kake zuwa bai kamata ka je ba, ka daina. In wani abu kake taɓa bai kamata ka taɓa ba, ka daina. Duk irin waɗannan cikin ka daina. Wa idmaru tarkil audi bil janani. Na uku shine mutum ya ƙudiri barin komawa da zuciyarsa. Uku kenan ko? Istighfari da harshe, barin aikata zunubin, niyyar ba za a koma ba. To na huɗu ya ce wa muhajaratu sayyi'il ikhwani, sayyi'il ikhwani, mutum ya guji mugayen abokai. Idan mutum ya tuba da gaske, to ya rabu da abokan lalata.
In caca kake yi kace ka tuba, to wa'annan abokan ka rabu da su. In shan giya kake yi kace ka daina, to ka rabu da masu saka shan giya. In zama kuke kuna zancen mutane, kuna tsegumi, kuna giba, kuna kazafi, kuna cikin wa'anda ake cewa wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min al-qawli, suna Allah yana tare da su sanda suke kwana suna yin magana da bai yarda da ita ba, irin 'yan hira da nan, to ka daina wannan majalisin, ka tashi daga cikinsa. Dan yanzu cikin garuruwa ga da yawa sai ka dace wa mutum ya kafa majalisi. Majalisi, abinda muka sani majalisi, majalisar ilmi, mutum ya zauna ya kafa majalisi yana karantarwa. Amma yanzu in an ce maka majalisi sau 10, da wuya za ka ji ɗaya na ilimi ne. Majalisi ne kawai na zama inda za a zauna ana yi wa mutane sharri, ana gulma, ana giba, ana barna iri-iri. To idan mutum ya tuba, irin wa'annan majalisan ma sai ka bar su. Abokan wa'annan majalisan sai ka rabu da su akan wannan magana ta Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi. To sai qultu, sai kuma shi Sheikhul Islam Ibn Qayyim bayan duk ya kaga maganganun nan, ya ce an-nusu fi tawbati yatadammanu thalathata ashiya. Ni dai a fahimta ta, nasiha a cikin tuba, kafin a ce tuba taubatun nasuh, wato nasiha ta ƙunshi abubuwa guda uku. Ta'mimu jami'i dhunubi wastighraquha biha bihaythu la tada'u dhanban illa tanawalatu. Kunsar dukkanin zunubai cikin tuban nan yadda bata bar wani zunubi ba sai da ta shafe shi. Wato mutum inda ana son taubatun nasuh, ya zama mutum ya tuba daga dukkanin zunubi, ba daga wani zunubi ya bar wani ba. Wasani, na biyu, zan yi bayani nan Allah ya kafa mu tashi. Na biyu, ijma'ul azmi was-sidqi bi kulliyatin alaiha, wato tattara niyya da gaskiya da gaskiya da dukkanin zuciyarsa a kanta, bi haythu la yabqa indahu taraddudun wala talawumun wala intizarun, yadda zai zama babu sauran taraddudi, babu sauran zargin kansa na cewa ya bari ko kuma jinkiri. Wato daga babu zancen ka tuba amma kana ɗan sha'awar ka koma, ba zancen kai kawo, a'a, ga baki ɗaya da ka tuba ɗin nan ka tattara in ka bari. Bal yujmi'u alaiha kulla iradati wa azimatihi mubadiran laha. A'a, ya tattara dukkanin iradarsa, dukkanin niyyarsa, ya juya mata baya, ya fuskanci tuban nan, ya fuskanci tuban nan gaba ɗaya, ya juya wa zunuban nan baya. Wato babu zancen koma baya, ba zancen zargi akan tuba, kayi niyya, ka bari, ka bari. Athalithu takhlisuha min ash-shawa'ibi, tsarkake ta daga abubuwan da suke shiga da za su rage mata cikarta, wal ilali, da illoli, alqadiha wa qadiha fi ikhlasiha, wanda suke lalata ikhlasinta, tsarkakarta, wa wuqu'iha li mahdil khawf min Allah ta'ala wa khashyatihi, da afkuwar tuban nan saboda tsoron Allah, tsoron gamuwa da shi, war ragabati fi ma ladaihi, da kwaɗayin abin da yake hannunsa na rahama, war rahbati mimma indahu, war rahbati mimma indahu, da jin tsoron abin da yake wajensa na azaba. La kaman yatubu li hifdhi jahihi wa hurmatihi wa mansabihi wa riyasatihi, ba kamar wanda yake tuba da saboda ya kare girmansa ko wata martabarsa ko wani mukaminsa ko wata kujerarsa ba. Idan mutum yana laifi sai ya ji tsoron an kama shi za a kore shi daga aiki, sai ya ce ya tuba. Ko kuma kamar yadda muka bada misali, mutum ne ya sha giya, amma in ya fito sai yara 'yan unguwa su masa dariya, ba sa ganin girmansa, sai ce bari da ya daina shan giyan nan da saboda yaran nan sun raina shi. Wannan duk ba dan Allah aka yi ba. Wato in ana son taubatun nasuh, sai an yi ta saboda tsoron Allah kaɗai ake kalla, kuma saboda Allah aka bari. Ko da waɗannan abubuwan su suka faɗakar da kai, ko da su ne suka faɗakar da kai, sanda zaka tuba, taubatun nasuh zai zama an yi shi saboda Allah, saboda tsoron azabar Allah da kuma Abu da ke wajen Allah subhanahu wataala na rahama. Aw lafzi halihi, aw hifzi halihi, aw hifzi quwwatihi wa malihi, ko kuma mutumin da zai tuba saboda kare wani halinsa, ko kare dukiyarsa, ko kare ƙarfinsa. Kamar mutum ya samu rashin lafiya, sai ya ce ya tuba don saboda ya samu waraka, amma ba don tsoron Allah ba. In ya warke shi kenan kuma wata zai koma. A wasu da'i hamdin nasu, ko kuma yana neman yabon mutane, a ce ai wani baya ƙarya, ai wani baya kaza, ai wani baya kaza, saboda wannan yayi ba dan Allah ba. Awil harbi min dhammihim, ko gudu daga zargin su. Aw li alla yatasallata alaihi sufaha'u, ko kuma da saboda kada wawaye su zo su samu tasiri a kansa, kamar yadda muka faɗa, yara, ko a zo ana jifansa, ko ana masa izgili, ko ana masa dariya. Aw li qada'i nahmatihi min adh-dhanbi, ko kuma shi kansa samun hanyar ma zunubin ta yanke. Mutum ne kullum yana shan giya, sai zuba kuɗin masa giya, sai ce ya tuba. Ko kuma aka rufe gidan giya, ya nemi gidan giyan ya rasa, sai ce ya tuba. Duk irin wannan. Aw li iflasihi wa ajzi, ko saboda ya talauce, ya zama mai rauni. Wani hawi zalika min al-ilal lati taqdahu fi sihhatiha wa khulusiha lillahi, da abubuwa irin wa'annan da suke shiga suke lalata ingancinta da tsarkakata saboda Allah subhanahu wataala. Yace fal awwal yata'allaqu ma yatubu minhu. Na farko da ya ce a tattara zunubai gaba ɗaya, ya ratayu daga abin da ake tuba daga gare shi. Wa thalithu, na uku, bi man yatubu ilaihi. Na uku kuma ya ratayu da wajen wa aka tuba, wato Allah subhanahu wataala, dan shi aka yi. Wal awsatu yata'allaqu bi dhati ta'ibi wa nafsihi. Na uku, na tsakiya kuwa ya ratayu da shi wanda ke tuba da zuciyarsa. To bari na ɗan yi bayani kaɗan, minti da akan waɗannan abubuwan guda uku. Yanzu mun yi magana a babin muhasaba cewa idan an zo muhasaba, cikin abubuwan da ake buƙata ga mutumin da yake son basira a cikin muhasaba, aka ce yana buƙatar, a cikinsu aka ce ta'azimul janaya, mutum ya ga girman laifi. Kuma aka ce ganin girman laifin da ya aikata baya yiwa sai ya duba abubuwa guda uku. Ko dai ya duba shi kansa laifin da ya aikata, ya ga cewa wannan abun nan babba ne, ya duba watakila girmansa da illarsa, shi kansa hankalinsa ya fahimta cewa ya ga munin abin da ya yi. Sannan kuma ya duba wanda ya hana shi aikatawa, Allah subhanahu wa ta'ala, wanda zai sa ko da ƙaramin zunubi ne, in ya ga girman Allah da ya hana shi, zai ga cewa saba masa babban laifi ne. Ko kuma ya duba wa'idin da Allah ya yi, alkawarin da Allah ya wanda ya aikata wannan zunubin, cewa a'a, zai dawo da shi a wutar jahannama, ko yana fushi da shi, ko ya la'ance shi da sauransu. Duk wa'ina abubuwan suna taimakawa wajen ganin girman zunubi, kuma su ne a kansu ake yin tuba. To sai yanzu misali mutum ya kasance yana yawan ƙarya, kuma yana mai yanke zumunci. Duk waɗannan zunubai ne guda biyu, kuma ya san Allah ya hana. Sai mutum ya zo ya ce yana tsoron Allah, yana tsoron gamuwa da Ubangiji, yana tsoron ya fada wutar jahannama, kuma ya ji an ce mutum in yana ƙarya, yana ƙarya, yana ƙarya, har sai an rubuta shi a wajen Allah kazzaban. Saboda haka, saboda gudun azabar Allah, ya tuba daga ƙarya. Wannan tubansa yayi? A ya bai ba. Ya tuba, ya ce ya ji tsoron Allah, ya bari saboda Allah, kuma ya daina. Tubansa ya mana. Tubansa da ƙarya yayi. Yi, ya ce ya daina ƙarya, yana jin tsoron azabar Allah. Saboda haka, Allah, na tuba, na daina ƙarya daga yau. Ka yafe min ƙaryar da na yi nan gaba. Kada ka yi min azaba kan ƙaryar da na yi. Ai ya tuba da ƙarya. To, abin tambaya shine, Allah nan da yana ka ƙarya, kuma shi hana ka yanke zumunci.
Kuma wutan nan tana nan. Wato kai ka yadda kada ka shiga wuta saboda ƙarya, amma ka shiga saboda rashin zumunci. An gane? Kaga in ka ce kana shan giya, mutum yana shan giya kuma yana caca, sai ya tuba daga shan giya saboda yana tsoron azabar Allah, amma bai tuba daga caca. An gane? Saka kun ga ya tuba daga shan giya, ba za a ce bai tuba ba, kuma ya cika sharuɗan tuba kamar yadda ya gabata a maganar Ahlus Sunna wal Jama'a. Amma wannan bai tuba taubatun nasuh ba, saboda ci gaba da cacansa ya sa alamar tambaya akan shin anya tsoron Allahnsa ya cika, anya tsoron wutar jahannaman nan ya cika? Ka ce ka yadda kada ka shiga wuta dan kana shan giya, amma ka yadda ka shiga dan kana caca. An gane? So haka ta wannan fuskar taubatun nasuh dole ta ƙunshi dukkanin zanubai. Amma ka tuba daga shan giya, ka tuba daga shan giya, ka tuba daga caca, ka tuba daga caca, ka tuba daga ƙarya, ka tuba daga ƙarya, wannan ba wanda zai hana ka wannan. Ka cika shirya, Allah zai karɓi tubanka akan wannan, ya bai maka hukunci akan wannan ba. Amma akwai sauran wajibi na waɗannan waɗanda baka tuba daga kansu ba, ba za su fita, kuma wancan tuban ba zai hana Allah ya kama ka da zunubin wannan ba. To kaga tuba bai cika ba, saboda inda gaske sanda ka tuba daga shan giya, abin da ya sa ka tuba tsoron Allah ne. To ya kamata dukkanin abin da Allah ya hana ka tuba daga gare shi, tunda dai Allah dai shi ya hana ka dukkanin su. An fahimta? Saboda wannan yana rashin tuba daga dukkanin zunubai alama ne na cewa tuban nan bai tsarkaka ba, ba na so ba ne. In ana son tuba na so sai an haɗa. To kuma idan an yi tuban nan daga dukkan zunubai, a yi niyyar ba za a koma dukkan zunubai ba, za a ci gaba da yin abin da Allah ya yi, kuma a yi tuban nan saboda Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine tawbatun naso wajen shi malamin Qayyim da yake yi bayani akai, ya ce fa nasu taubati as-sidqu fiha, saka nasiha a cikin tuba, gaskiya a cikin ta, wal ikhlas, da tsarkake ta, wata amimu dhunubi biha, da kunsar dukkanin zunubai da ita, zama ta ƙunshi dukkanin zunubi. Wala raiba anna hadhihi taubata tastalzimu istighfara wa tadammanat wa tadammana. Babu shakka cewa wannan tubar tana lizimtar a istighfari, wato tana kunsarsa neman gafarar Allah da kariyar Allah. Wa tamhu jami'a dhunubi, ita ce take kawar da dukkanin zunubai. Wa hiya akmalu ma yakunu fi tauba, ita ce kuma mafi kammala da za a iya samu a cikin tuba. Wallahu almusta'an wa alayhi tuklan, wala hawla wala quwwata illa billah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah Ubangiji ya samu a cikin wanda muka yi tuba tubatan da so. Allah Ubangiji ba mu ikon neman gafararsa daga dukkanin zunubai, ya ba mu ikon niyyar barinsu da rashin koma gare su, kuma ya sa idan mun tuba mu tuba dan shi, kuma ya sa dukkanin aikin da za mu yi mu yi dan shi. Allah ya raba ayyukanmu daga ujubu da sum'a da riya da duk wani abin da zai iya shigowa ya rage ayyukan nan sarki da nasiha. Salati 10 ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا